Wannan akramakallahu tambaya yake akan wani gurgu, akramakallahu.
To.
Shi wannan bawan Allah wato yana daga cikin irin guragun da suke zuwa ƙasar Saudi Arabia.
To.
Kuma Allah ya masa arziki.
To.
To da aka zo aka masa maganar zakka, sai ya ce to ai yana daga cikin waɗanda Allah ya lissafa cewa su za a ba zakka. Saboda haka zakka ya saya a kansa. Shine ake so a ji. Wai zakka bata hau kansa ba tunda shi ma musaki ne.
Ƙarya yake, ƙarya yake, ƙarya yake, gurgun ƙarya. Zai fidda zakka, ya fidda zakka, in ba haka ba Allah ya masa duk azabar da ya tanadi. Tunda Allah ya bashi wadata, ai dole ya fidda zakka. Ai da Allah ya bashi wadata wajen zakka, zancen magana gurguntaka ba ta. Eh, da shi da kowane mai kafa daidai suke. Dan an ce a bashi kuma shi ya samu wadata sai ya ce ba zai bayar ba dan shi gurgu ne. Ko gurgu 100,000 ne shi aka haɗa masa gurgunta 100,000, Allah ya masa wadata, ai ya dole ya fidda zakka. In ko bai ba da zakka ba, billahi azim, duk abin da Allah zai wa waɗanda ba sa ba da zakka sai ya yi masa. Kada gurguntaka ta ruɗe shi.
Masha Allah. Akramakallahu.
Na'am.
Wannan ya ce so yake malam ya bambance masa irin wannan cinikayya da ake yi.
To.
Ya ce idan mutum ya sayi wani abu kuɗi hannu, za a ce ya ba da naira 1,000. Idan kuma zai raba ne, ma'ana ya biya sau biyu a wata, sai a ce sai ya ba da 1,500.
Haramun ne wannan cinikin, Allah bai yarda da shi ba, ba cinikin shari'ar annabi ba ce, cinikin son zuciya ne kurum. Bashi ya ba a ba da bashi don a ƙara kuɗi. A'a.
Masha Allah.
Wannan haramun ne, riba ce.
Na'am. Akramakallahu.
Na zuwa.
Wannan cewa ke akramakallahu, yana so malam yawa mutane gargaɗi akan su riƙa haƙura da abin da Allah ya ɗora musu na talauci. Ya ce akwai wani bawan Allah a garinsu da talauci ya mai kanta wai sai ya zo nan Kano, akramakallahu.
To.
Sai je nuna wa Kirista cewa shi ya shiga Kiristanci.
Allah ya
Saboda haka suka haɗa masa kuɗi har da siya masa mota.
To.
To a ƙarshe dai ya ce da su zai je ganin gida, sai ya koma garin nasu.
To.
Bai sake dawowa ba.
To.
To shi ne ke cewa akramakallahu yana so a yi wa musulmi, kuma ya musuluncin sa yake?
Eh to, idan ya je ya nuna musu cewa shi ya zama Kirista, ya kafirta.
Na'am.
An ba shi dukiyar banza, dukiyar wofi. Ya karɓi dukiyar banza, ya karɓi kuɗin ujira tasa ta shiga mota ya tafi wuta. Wutar kuma ta har abada in dai ba tuba ya yi ba.
Na'am.
Me zai kai musulmi ya yi wannan? Na farko dai, ai bai kamata ya je nuna musu cewa shi zai shiga cikin addinin Kiristanci ba. Kuma ya ce zai shiga cikin addinin Kiristanci, ai sai sun laƙana masa wato ainihin addininsu.
Na'am.
Sannan za su shirya da shi su kai ga bashi kaya. Idan kuwa ya faɗi waɗansu kalmomi game da addinin Musulunci dan kurin ya karɓi kuɗi, to shi kenan ya fita daga cikin addinin Islama. Bai kyauta a kansa ba, ya cuci kansa a banza a wofi.